Tarkashi. A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda maharan nan dai suka sake fito da wani mugun sabon salo, inda za ku ji irin yadda suka bi gida-gida suna yi wa mutane yankan rago. Jama'a, gida-gida fa suke shiga suna yi wa mutane yankan rago a yankin ƙaramar hukumar Mangu da ke a can yankin jihar ta Plateau. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin wani mummunar ta'asa da 'yan bindigan suka sake aiwatarwa wa al'umma a yankin jihar Zamfara. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar Kaduna ma dai muna ɗauke da wasu rahotanni a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar Katsina, inda a nan ma dai muke ɗauke da wasu rahotannin. Sama masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan channel mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da yankin jihar na Plateau. Wasu miyagun da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe mutane akalla sama da mutum 20, ko kuma mu ce sun yi wa akalla sama da mutum 20 yankan rago a ƙauyen Fimfiyar da ke gundumar Boy a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau da ke a arewacin ƙasar ta Najeriya. Harin ya faru ne ƙasa da mako guda kacal bayan kashe mutane uku, yayin da al'ummomin Fulani da Mwaghavul suka zargi juna da ƙona gidaje. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa, kamar yadda Gido 24 TV ta samu rahoton, ta rawaito cewa shugaban ƙungiyar raya al'ummar Mwaghavul MDA, Bulus David, ya ce maharan sun mamaye ƙauyen ne da tsakar dare a lokacin da mutane ke cikin sharbabbancinsu suna hutawa. Wani ganau wadda ya kira da suna Daniel Musa ya shaida cewa maharan da ke ɗauke da manyan makamai sun rinka shiga gida-gida suna tilasta buɗe ƙofofi tare da farmakar su suna cikin barci. Wato maharan gida-gida suke bi su buga ƙofa su tilasta mu ku buɗe ƙofa, idan ka ki buɗewa ma mutuwa za ka yi. Haka zalika ma idan ka buɗe ƙofar ma nan ma dai sai abin da hali ya yi. An kai ya ce an kai wa ƙauyen hari a daren jiya da kuma safiyar ranar Talata. Mutane ɗauke da manyan makamai suna shiga cikin gida-gida suna buɗe ƙofofin mutane da ke barci tare da yi musu yankan rago. Yadda ake yanka dabba haka suke yanka mutanen. Har zuwa safiyar yau Talata, mun tabbatar da mutuwar mutane sama da mutum 20 da aka yi musu yankan rago, yayin da wasu da dama suka samu munanan raunuka. Sannan har yanzu ba a san inda wasu mutane suke ba. Wato dai kamar yadda shaidar gani da ido kenan ya bayyana irin yadda 'yan bindigan suka je suka musu aika-aika. Haka zalika dai wani mazaunin yankin wadda ya kira da suna John Delibok, wanda ya tabbatar da faruwar harin, ya bayyana lamarin a matsayin mai matuƙar muni tare da kira ga kwamishinan 'yan sanda da ya ɗauki mataki. Ya ce, muna fata da tsammanin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar mu zai ɗauki mataki cikin gaggawa tare da farauto waɗanda suka aikata wannan mummunar aika-aika. Delop ya yi tir da Allah wadai da harin, yana mai bayyana shi a matsayin na dabbanci tare da kira ga gwamnatin jihar Plateau da ta tarayya da su gaggauta ƙarfafa tsaro a yankunan da ke cikin haɗari a Mangu da sauran sassan jihar Plateau. Kowa dai ya riga da ya san irin harin kunci da kuma irin yadda al'ummar ƙaramar hukumar Mangu suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Su ne faɗan ƙabilanci, su ne faɗan Fulani da manoma, sannan kuma kazalika 'yan bindiga ma suna yawan kai musu munanan har-hare. Haka zalika dai mutumin ya ci gaba da cewa, ya ce an kai waɗanda suka samu raunuka zuwa asibitocin da ke kusa domin ba su magani, yayin da shugabannin al'umma da mutanen yankin ke ƙoƙarin gano mutanen da har yanzu ba san inda suke ba. Wato fa banda gawaki sama da gawaki 20 da aka ƙirga, akwai wasu waɗanda ma har yanzu ba a san ma a'a shin suna raye ko kuma ba sa raye ba. Yanzu a lokacin haɗa wannan rahoto, jami'an tsaro ba su ce komai ba akan wannan mummunar aika-aika, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta rahoto. Sannan kuma kazalika dai idan muka koma yankin jihar Benue, inda a nan kuma wasu 'yan bindiga suka nemi wasu maƙudan kuɗaɗe a basu kafin a girbe amfanin gona. Wani manomi a ƙaramar hukumar Katsina Ala da ke jihar Benue ya tsere daga muhallinsa sakamakon matsin lamba da barazana daga 'yan bindiga waɗanda suka nemi sai ya biya su kuɗi kimanin naira 500,000. Manomin, wanda mazaunin gundumar Mbagena ne ya shiga wannan hali ne sakamakon ƙaruwar ayyukan 'yan bindiga da suke karɓar haraji da kuɗin amfanin gona daga hannun mazauna wannan yankin. Gidan jaridar Vanguard ta wallafa cewa ɗan manomin, wanda ake kira da suna John James, ya bayyana wannan abin takaici a ƙarshen mako yayin wani taron bita kan haƙƙoƙi da tsaro da ƙungiyar Serap ta shirya a Makurdi. James ya bayyana cewa mahaifinsa, wanda yake haɗa aikin gwamnati da na gona, ya faɗa hannun 'yan bindigar ne tsawon sati 2 da suka gabata da suka kutsa gidansa da daddare suna neman kuɗi kimanin naira 500,000. A cewarsa, 'yan bindigar sun fara ba shi wa'adin kwana 3 kacal, amma daga baya suka ƙara masa wa'adin zuwa mako guda bayan ya bayyana musu cewa ba shi da kuɗi a hannu har sai ya girbe amfanin gonarsa na gyaɗa, riɗi da kuma waken suya. Ya ce, kimanin mako 2 da suka gabata tsagerun sun mamaye mahaɗar gidanmu da daddare yayin da yake barci tare da mahaifiyata. Sun buƙaci ya biya su 500,000 matsayin kuɗin fansa. Mahaifina ya roƙe su saboda babu kuɗi a lokacin, kuma ya hakan ne domin tsira da rayuwarmu saboda tuntuɓar jami'an tsaro zai ƙara tsananta al'amarin. Yayin da mahaifin yake ƙoƙarin tara kuɗin, 'yan bindigar suka sake komawa gidan inda suka yi awon gaba da mahaifiyarsa saboda zargin jinkirin biyan kuɗin. An saki mahaifiyar daga baya sakamakon firgici da halin kunci da ta shiga, amma an lallasa ta tare da yi mata azaba mai tsanani. Daga ƙarshe mahaifin ya tara kuɗi kimanin naira 200,000 ta hanyar taimakon abokai da 'yan uwa, inda ya miƙa wa 'yan bindigar a tsakiyar daren ranar Alhamis. Tunda kuɗin bai cika ba, 'yan bindigar sun amince ya girbe ɓangare guda kawai na amfanin gonar idan suka kafe akan cewa lallai sai ya biya sauran 300,000 kafin ya kammala girbe sauran amfanin gonar nashi. Inda suka bayyana kan cewa idan kuma ya ƙi, to fa tabbas ya riga da ya san wani irin hukunci zai fuskanta kai tsaye daga 'yan bindigan. A halin da ake ciki fa tabbas 'yan bindiga a yankin jihar Sokoto, inda a nan ma dai suka ƙara gindayawa manoma kan su biya su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji kafin a ƙyale su su ci gaba da zuwa ci gaba da girbe amfanin gonakinsu. A halin da ake ciki yanzu ma fa sai da 'yan bindiga suka kashe akalla sama da mutum 32 suka kashe a garin Ungushi da ke ƙaramar hukumar Kebbe a jihar Sokoto, sun da suka kashe mutane, sannan suka kwashe kayayyaki, sannan suka yi wa wasu mutanen kuma yankan rago a wannan mummunar farmakin da suka kai wa al'umma akan mutanen da ba su ba su gani ba. Wayannan abubuwa da duk suna faruwa ne a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Duk da dai a ɓangaren gwamnatin ƙasar ta Najeriya, gwamnati ta bayyana akan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an shawo kan wannan matsalar taɓarɓarewar tsaron. Sannan kuma jami'an tsaro sun bayyana akan cewa su ma suna samun irin nasarori daban-daban akan 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suka hana al'umma sakat. Sannan haka zalika dai a yayin da ake ciki fa Najeriya ta fara shirin ƙera makamai da kuma motoci masu silke. Wato ƙasar Najeriya ta fara shirin ganin ita ma ta mallaki makami nata na kanta. Shugaban kamfanin masana'antun tsaron Najeriya DICON D7G, wadda ake kira da suna Usman Channar, ya ce Najeriya na shirin fara samar da motocin yaƙi masu silke. Haka kuma ƙasar za ta fara ƙera na'urorin daƙile jiragen sama marasa matuƙi da sauran kayayyakin soji na musamman a cikin gida, wato a cikin ƙasar ta Najeriya ake sa ran za a fara ƙirƙirar waɗannan abubuwa. The Guardian ta wallafa cewa Channar ya bayyana hakan ne yayin da yake bayani kan sakamakon rangadin kwanaki 2 da wata tawaga ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ta kai masana'antu da cibiyoyin ƙera kayan aikin soji a birnin Alƙahira da ke can ƙasar ta Masar. Gidan jaridar Aminiya ta wallafa cewa ya ce shirin da ake aiwatarwa tare da haɗin gwiwar Eagles International for Defense Systems zai taimaka wajen musayar fasaha, faɗaɗa ƙarfin Najeriya na ƙera kayan aikin tsaro a cikin gida da kuma samar da ɗaruruwan guraben ayyukan yi. A cewarsa, haɗin gwiwar zai samar da ayyukan yi ga sama da ma'aikata 200 tare da ba da damar samun ayyukan yi ga kusan tsofaffin jami'an soji mutum 100. Channar ya ce tawagar ta duba nau'in kayan aikin soji da tsarin samar da su daban-daban waɗanda za su taimaka wa Najeriya wajen cimma burinta na ƙara ƙarfin masana'antar tsaro ta cikin gida. Ya ce yarjejeniyar za ta bai wa Najeriya damar samun fasahohin zamani na tsaro tare da gina ƙarfin ƙera na'urorin nau'in motocin yaƙi da sauran kayan aikin soji a cikin gida, sannan nan gaba a iya fitar da su zuwa wasu ƙasashen Afirka. Daga cikin motocin da ake shirin samarwa akwai mota mai sulke ƙirar BR6 da kuma ɗakin harba harsashin Turmi mai milimita 120. Haka kuma akwai motocin jigilar marasa lafiya da motocin ɗaukar waɗanda suka jikkata da MRAP Buffalo U10 da M12, MRAP Buffalo F4 da Rhino Guard GCR mai kariya daga jiragen sama marasa matuƙi. Shirin ya zo ne yayin da Najeriya ke ƙara ƙoƙarin rage dogaro da shigo da kayan aikin soji daga ƙasashen waje, a daidai lokacin da matsalolin tsaro ke ci gaba da addabar sassan ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Shi yasa dai ake ganin cewa tabbas matuƙar idan Najeriya ta samar, ta fara ƙirƙirar waɗannan kayayyaki, to fa tabbas ta fara nuna alamun cewa ita ma za ta iya tsayawa da ƙafafunta wurin mallakan makamai.